An ka shiga. To cikin siyasa ne za ga ɗan siyasa ce sarki ƙarya yake yi. To wanda ya ce sarki ƙarya yake, ai ya ce uban shi ƙarya yake yi. Yaro da tsoho in ya ga yaro na ɓartaya yana iya bashi kashi. An kai unhwani da wasu ƙungiyoyi da sauransu, an ka ce ai yanzu yaro ko ya laihi, ɗa bai da izinin bugun ko uba bai da izinin bugun ɗan shi.
Rahmatullahi wa barkatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili namu na tattaunawa, wanda kamar yadda kuka sani lokaci zuwa lokaci mukan gayyaci 'yan ƙasa domin wato mu tattauna da su akan sabuwar tahiyar ƙasarmu Nijar da kuma ƙoƙarin da magabata ke yi domin sake salo na gina ƙasar nan domin kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa baki ɗaya. A wannan karo, kamar yadda kuka gani, ga munan a fadar mai martaba Sarkin Junju a nan garin Junju. Mun zo mun kama mai martaba ziyara, kuma mun yi amfani da wannan dama domin yin wannan tattaunawa da shi ta musamman akan maganar tarbiyya ta wato matasanmu na Nijar, yara ƙanana har zuwa manya, tarbiyyarsu ya ya kamata a yi, ina aka kwana, menene gwamnati, iyayen yara, sarakunan gargajiya, malamai ya kamata su yi domin a samu sabon ɗan Nijar wanda zai samu basira ta gina ƙasa da kiyaye hakkin ƙasa da kuma wato tabbatar da dogarogan ƙasar nan tamu a cikin cikakken 'yanci, kamar yadda magabata a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani da kuma gwamnatinsa suke ƙoƙari tukuru cikin waɗannan 'yan shekaru saboda ƙasarmu Nijar ta samu wato ta hau wannan sabuwar turba akan wannan sabon tafarki. Mai martaba, assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da Alhaji Bizo.
Kamar yadda muka sani, a cikin wannan sabuwar tahiya da muke yi a nan ƙasar mu ta Nijar, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban janar Darme Abdulrahman Tchiani ya hito da sabon salo na gina Nijar akan sabon tafarki. Daga cikin ire-iren abubuwan da yake ƙoƙarin yi shine sake tunani da lissahi na ɗan Nijar da kuma tarbiyya ta ɗan Nijar, ta yadda za su samun kishin ƙasa, za su samun son ƙasa da ɗiyauci, riƙon gaskiya da dai sauransu gabaki ɗaya. Kuma wannan ya kamata a ce matasa ne aka gina akan wannan tafarki, saboda su ne manyan gobe, kamar yadda suka bayyana. Akan haka shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, a kwanakin baya a ranar 3 ga watan Agustan da ya gabata, a sallar ranar wato bikin da aka yi na ranar icce na wannan shekara a birnin Damagaram, a cikin jawabinsa ya yi wannan maganar cewa ya kamata mu sake salo na tarbiyyantar da wato matasanmu ko 'ya'yanmu. Tarbiyya wajen ɓangaren boko ya zamanto ba da ilimi da horo, an kawo mishi sabon salo yadda za su iya koyan aikin hannu. Tarbiyya ta rayuwa ya zamanto an samu su son ƙasa da kishin ƙasa da kuma tsoron Allah saboda su kiyaye hakkin ƙasa. Game da wannan zantuttuka ga baki ɗaya, yau mai martaba, a nan karkarar Junju, me za ku iya cewa na tarbiyyar yara? Ina aka kwana? Wani ƙoƙari iyayen yara da ku kasance matsayinku na uwayen al'umma, me kuke nan gayi saboda wannan guri na shugaban ƙasa ya tabbata?
Muna godiya Alhaji Bizo da kai da abokan aikin naka da Allah ya sa kun ka zo kun ka ziyarce mu a nan birnin Ginju, a nan hwada. Kuma muna godiya sosai da ku da manyan naku da sun ka turo ku kun kai tahiya takamaimai kun ka zo nan kun ka tarda mu. Muna kuma godiya da wanga zance da ka ɗauko ƙwarai bisa kan abu ne da ya riƙe ga zuciyar shugaban ƙasa. Tun da duniya babu basarake, babu shugaba wanda shina sama Allah ya aza shi jagorancin al'umma ya ga tarbiyya ta lalace. Tarbiyya tana tahe da zamani. To in kuka ɗauka, ai tarbiyya kala uku take. Tarbiyyar nan kala uku tana tasowa da wadda aka yi mutum a gida. Akwai tarbiyya wadda ake yi cikin anguwa, ita ce ta gari. Akwai kuma tarbiyya wadda ake mutum a makaranta. Ya danganta da makaranta allo ce, ya danganta da makaranta ce ta zamani, saboda yara sun yi zama yamahi yawanci makaranta ta boko sun yi ɗaukar lokaci tun da su da sai su da marace. Ba ko ba ne cikin su ke samun sa'a iyayen su sa su zuwa karatun allo bayan sun hito da makaranta. To abin da ya kasance abun ban takaici, wanda shi shugaban kasa mai girma mai daraja ya jima yana kallon lalacewar al'umma, lalacewar tarbiyya ta 'yan Nijar gaba ɗaya. Saboda lalacewan ya taso ne da tun 91 bayan Conférence Nationale. Da an kai Conférence Nationale, an kai ta tonon asiri, an ka walakantar da masu daraja, an ka tona ma juna asiri, riban mi an ka samu? Ashe wannan makirci ne na waɗanga mutanen da muke nan muna ganin muna zaune da su, da sun ka ce sun tahiyar su, amma za su dawo, dawo da za su yi cikin dawowa ne da wani salo Na yaƙi. Na farko, in za a yaƙi al'umma, ana son a halaka al'umma, ana son a halaka ƙasa, ana ɓata tarbiyyar ta ce.
Ƙwarai.
To sai kasance daga 91 har zakkuwa wanga lokaci, tarbiyya ta ɗan Nijar ta lalace.
Kwata-kwata.
Saboda da mun san ɗa'a, ƙane ya girma wa, ɗa ya girma uba, ɗa da uba su girmama kaka, a girmama malami, a girmama malami, a girmama tsoho. To sai kasance ga wanga zamani da muke ciki yanzu, yaro bai girmama da mushan shi, bai girmama malamin shi, bai girmama laccizan anguwa. Kai dai a katakaice tarbiyyar ta riga ta lalace. Shi yasa shi mai girma ya gano da duk yanda ake so Nijar ta ci gaba, in ba an gyara wannan harka ta tarbiyya ba, an ɗauko ta da tushe da can ƙasa, to abun gurin da ake so a cimma ba za a taɓa cin mai ba.
Na'am.
Misali, ka ɗauka ka ci a ɗauko nan yankin Gingyu. Yankin Gingyu abubuwa da yawa suna faruwa. Mu ɗauka Gingyu zuwa Gaya zuwa yankin arewa gaba ɗaya har Dandi. Me ke faruwa? Muna da iyaka da Najeriya, nan wanga yanki akwai iyaka da Benin. Kaga shaye-shaye, yara sun sa kansu cikin shaye-shaye.
Ƙwarai.
Ɓartaya, lalata. Yarinya ta bar gidansu ta tai wani gari yin ɓartaya. Muna da iyaka da Najeriya. Yara sun bar karatu, ba su ba karatu mahimmanci ba. Aiki ba su ba shi mahimmanci ba, saboda an gano da yara suna son abu uku. Samari suna son abu uku. Suna son banza. Suna son kuɗi.
A gaggauce.
A gaggauce. Kuma suna son ɓartaya. Ɓartaya ta danganta da shaye-shaye, wane ne, kai dai duk shi na cikin ɓartaya. To amma samari ba su son abu uku. Ba su so a sa su ga hanya, ba su son neman ilimi, ba su son Aiki.
aiki.
To zan tambayan ka, ta yaya bi mutu haka samari sun ka tashi da wanga aƙida wadda sun ka gada ga 'yan siyasa? Saboda tushen lalacewar Nijar, 'yan siyasa sun ka haddasa tun da bayan Conférence Nationale siyasa an ka shiga. To cikin siyasa ne za ga ɗan siyasa ce sarki ƙarya yake yi. To wanda ya ce sarki ƙarya yake, ai ya ce ma uban shi ƙarya yake yi. Yaro da tsoho in ya ga yaro na ɓartaya yana iya bashi kashi. An kai unhwani da wasu ƙungiyoyi da sauransu, an ka ce ai yanzu yaro ko ya laihi, ɗa bai da izinin bugun ko uba bai da izinin bugun ɗan shi.
Har kundaye an kai kundi na 'yancin yara.
Har kundaye Na 'yancin yara.
Amma su uwaye ba su da 'yanci.
Uwayen ba su da 'yanci. An ka kuma sake yin kundi na droit de la femme, na 'yancin mata. Kai daga ci da su, kai uban iyali, nauyin su, tarbiyyar su duka kai Allah zai tambaya. Yanzu an ce a'a, su ɗiyan da uwayen sun hika 'yanci. Droit de l'enfant, droit de la mère. Ka gani ko? To irin wa'annan abubuwa duka sai muka ɗauko al'ada da aƙida wadda ba tamu ba.
Ta Turawa ba.
Saboda mu mun gadi abubuwa ga iyayenmu, su kuma sun gada ga kakin nan mu. To kuma sai kasance boko mun mai da kanmu Turawa. Mun ka ɗauko al'ada ta Turawa. Mun ka sa. To kaji abubuwan da ke gasawa, kai ya za a yi a ce baƙin mutum, ɗan baƙan mace, ka zo ka mai da kanka bature? Ya kore da an ka kaɗa cikin ruwa, ai ba zai taɓa zama kada ba. To kaga suna cikin abubuwa dai da in mun ka shige su zaka ganin lalacewansu. To mu da mun ka zo, mun ka iyaka ƙoƙarin mun ka ce ma samarin Gingu, wanda duk mun ka gani yana bara, za mu ɗaukan mai mugun mataki. Har mun ka ɗauki wani doka wani lokaci mun ka ce duk ɗan Gingun da an ka ana bara, sarkin Gingu ya ce bai yahe ba, in ka ga ɗan Gingu na bara ka bashi saraka. Na mun taɓa faɗi wannan da jimawa. Mun ka kuma ɗauki miyagun matakai, mun ka ba samari wurare, mun ka nuna musu kai noman da kuka yi don kanku ne. To ai in kan lura yanzu samari sosai sun shiga harkar noma, sun shiga aiki. Aiki ana nan yin shi ne da gadan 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 yadda shi mai girma mai daraja shugaban ƙasa yake so. Kenan samari yanzu mu na namu yankin sun ɗan fara dama dama. To da dama dama komi abun ganka in ba ƙasa ce ta shiryo ba, an ka sa ma yara aƙida na son ƙasa, na son aiki, na sauraron manya, na girmama manya, to abun yana da akwai kamar abun zai ɗan ɗauki lokaci. Amma ai ba fanni guda ba ne. Bayan iyaye sun ba da tarbiyyar su, ai in mutum na cikin mugunyar anguwa, yaron zai tashi da wata aƙida. Tunda in ka taso cikin anguwar da babu komai sai malamai, yaro zai tashi da addini. In mutum ya taso cikin anguwar da babu komai sai yan bori, ai zai iya watsa ɗiyan wuri. In mutum yaro ya taso cikin anguwar da ba a komai sai shaye-shaye, yaro fa in ya hito waje sai ya shaye-shaye.
Ya shata.
Ka gani ko? To kuma in mun yaro yarinya ta tashi cikin anguwar da yan iska, to ai hitowa ta kai da cikin gidan ta hito waje. To kenan kaga komai tarbiyyar da ka ba da cikin gidanka, akwai tarbiyya ta anguwa.
To a ce anguwan ma ta mutanen kirki ce, to yaro lakwal in ya tai wurin karatu da wa zai ini? Saboda makarantun ne da yawa yanzu ana lalata cikinsu. Shaye-shaye, ƙwaya, wiwi, babu abun da ba a cikin makarantun ne. Kenan kaga aiki ne mai yawa. Shine shi mai girma mai daraja ya ce a dawo ta a tushe, a ɗauko ta fanni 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 don a samu sabon ɗan Nijar zuwa gaba. Saboda manyan da sun ka gadi siyasa yau me sun ka zam so sun ka kama na waga lalata.
Daga cikin ire-iren abubuwa, ayyuka na gyaran hali, kamar na taɓa jin labarin a nan Gungu, irin samarin nan masu wani shegen aski a karkare kai dabara ɗaya a bar dabara ɗaya, an ɗauka musu mataki. Ya ina aka kwana game da ire-iren waɗannan da kuma sauran 'yan mata matasa waɗanda su ma ke ta hanya aka?
Abin da ya kamata ka sani, duk abin da kaga ana yi yana tare da zamani. To amma zamani, abin da ba gadon ka ba, abin da baka san asalin shi ba, wannan aski ya danganta. Wata al'ada ce da ake kira ta Zulu, ƙasa South Africa, Afirka ta Kudu. Wannan aski da suke yi ba al'adar mu bace mu musulmi. Al'adar musulmi ga yanda kake askin ka. In kai wani aski da ba wannan ba, to ka ɗauko ta aƙida wadda ba taku ba. To shi yasa a nan Gingu ai doka ce, in dai kai wannan aski ka biyo bakin hwada ko cikin hwada ka zo da shi, wai komi matsayinka ko misuyan ka zo, in dai ka biyo hwada Gingu ka zo da wannan aski, mu tole muke ma. Sannan sai a kira sarkin aska a ce ku koya mai tarbiyya, tole ake yi. In yaro ya zo da wando ƙasa ƙasa, kama shi muke mai hukunci, gobe ba zai yi ba. Tunda tarbiyya ta wajaba ne da dole manya wanda Allah ya ba nauyin jagoranci su tsare. Kasan ban da Gingin ma, mu ɗauke shi dai gaba ɗaya.
A jimilce a duk
A jimilce. Mu ɗauka bisa kan abubuwan da ke faruwa, misali kamar Yamai. Ai mahi yawancin mutane da ke zuwa babban birni sai su ɗauko su zo da shi gida.
Haka ne.
Za mu ɗauke shi bisa kan fanni na harkar aiki. To wanda ke son banza, mai son kuɗi da gaugawa, mai ɗauka aƙida a kuɗi su zo da gaugawa, bai son aiki, bai son a sa shi hanya, bai son neman ilimi.
Haka ne.
To irin waɗannan mutane suna zamne suna jiran banza. To irin su ne ake nema suna shiga ta'addanci, suna shiga lalata, tunda so su kai da banza.
Ƙwarai kuwa.
To ka dibi kuma yanzu samari yana so ya zama responsible, yana so ya tara 'yan kuɗin shi, ya armen shi, ya samu ya ɗauki iyalin shi ɗan daidai ka ɗan daidai ka har Allah ya abin shi. To sai ka ɗauka al'ada Yamai da wata mugunya al'ada ta shigo cikin Yamai yanzu. Wai kuɗi ma sadaki in za a kai sai an yi uniform.
To, kan kuɗi kawai.
Kan kuɗi za a yi uniform.
To.
Zan tambayan ka, ita abukiyar amarya o albashin ubanta bai huce jika 100 ba. Misali ne, bai huce jika 100 ba, amma abukiyar ta za ta arme, ka tabbatar suwa wai sai ta kashe jika 400 saboda za a yi uniform bakwai.
Bakwai fa.
Wannan uniform bakwai yana tashi da ran da za a kawo sadaki. Za a kawo sadaki, wai sai an yi uniform. Ita ɗiyar talaka, uniform nawa zai kama? Kaga kenan tun na an fara shiga dépense. Dangin amarya su kashe kuɗi, ango da zai zo, in ya zo an kasa ɗaki, wai sai an yi su meshi, an yi su jus, an yi wani kyauta, an sa cikin mota su koma da shi, har da kyauta cikin kuɗin sun kasa an ɗibi wani abu gare su. Kaga wannan lalace ta farko kenan, wanda ubannai da malamai da kowa ya gani, malamai na shi suna gani, masu garuruwa na shi suna gani nan cikin Yamai, tunda da ƙauye koyo ne ake mike faruwa cikin manyan birane.
Haka ne, ya kamata a tare tun kahin ta.
Ka gani ko? Wai wannan kai kuɗi ne. Mai kuɗin nawa za a kai? Valise 12, wane ne, kaza kaza kaza, miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, miliyan 9, miliyan 10.
Abin har ya zama gasa ana ɗauka.
Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, ran Larba, ran da za a kawo, akwai abin da suke kira enterrement de jeune fille, wai ta ƙare zama budurwa, ta ƙare zama budurwa, yanzu arme za ta yi. To wannan wai sai ta tara duk abokanta da sahi, a yanke rago, a yi mai shi musu yi wani uniform da ake kira satin mai walƙiyar nan, a yi busoshi, a ɗauki hoto a yada, a yi wance za ta yi arme rasamdi. In azahar ta yi, tun ƙarfe 11 abokiyar ta za ta sa tuwahinta ta shige cikin sakala. Uwayen na tsammani ɗiyar su ce, a lurke ɗiyar ta hita ta shiga gari.
Sace.
A sace ta tafi duk wurin samarinta, sai ta lalata da su.
Subhanallah.
Wai kwanan lalata na ƙarshe kenan, tun da nan zuwa jibi arme za ta yi. Tun da ta ɓata musu rai, yanzu ta armi wani, to sai ta yi ta ɓartaya. Kaji fasa kashe.
An ka ɗauko ciki da
fasa kashe nawa an kai? Nawa an kai?
Sai a zo a shiga gidan.
Me yasa arman da yawa ke mutuwa? Ai cikin da yawa ran Laraba ne yake shiga, ran da an kare ana ci enterrement de jeune fille, an tara abokai, ta yi sata hita. In samari bakwai gare sai ta kwanda suran nan, uwaye ba su sani ba. Wannan taro abin da yake nuhi kenan a ɓoye.
Subhanallah.
Kaga da an shiga lalata ko?
Ƙwarai.
Kun malamai sun sani, ba su ke ba da ƙarfi ga wannan wa'azi na aji tsoron Allah. Masu garuruwa sun san ana wa'annan abubuwa cikin angunan su, kowa ya yi shuru. To ina zancen tarbiyya take?
Babu.
Ran Juma'a a ce wai akwai sallah ta Hausawa, Hausa party ko Fulla party ko Zarma party ko Bare Bari party.
Ko ƙauyawa
Wata al'ada ce da sun ka ɗauko wai na kai kishin kai al'adarka. Kai in ba a haushe kake, sai ka sa tuwahinka na Hausawa. Cikin ma Hausawa, in ba are kake, kayan al'ada Arawa za ka sawa. In ba Gobiri kake, al'ada Gobarci za ka yi. Ranar sai an yi uniform.
Duk a Yamai ake wanga.
Duk an yi mai ake wannan, sai an yi uniform. Kaga uniform na uku kenan ko kuma sai an kashe kuɗi, kuma dangin amarya ne za su kashe kuɗi. Kaga sai an shiga bashi kenan. Na ɗaya kenan. Yanzu raɗar mu armiyar Asabar da sahi, wai dole sai an yi shadda.
Ta karɓar fatiha kenan.
Ta karmar fatiha kenan. Uniform na huɗu kenan ko? Da azahar, abincin rana, dole wai sai an yi atanhwa. Uniform na biyar kenan. Da marce kai amarya, sahari ake yi. Uniform na shidda kenan. Gobe cocktail, sallah an kawo ta gidanta, bukin an kawo ta gidanta.
Racin roti.
Racin roti kenan. Sai an yi uniform. Satin ake yi ko abin ga lesh, TC and ake wani TC ne hori da suke yi mai kama da lesh. Uniform bakwai ake yi. Wannan uniform bakwai, kai yan talaka an sa ka sai ka yi. Wato wace irin lalata abba za ta yi ba? Dole sai ta yi soyayya da warin ubanta, dole sai ta yi bartaya iri-iri, saboda ubanta ma albashin shi bai wuce jika 100 ba, to za ta kashe jika 400. Abu ne da ya kamata a tare. Tarbiyya ta lalace, babu aiki. Me ya kawo ga abubuwa duka? Kai dan talaka baka tsaya da inda Allah ya aje ka ba. Kai dan mai kuɗi kuma kana alfahari. Kuma ga halin da an kaci ana son Nijar ta koma sabuwa bisa kan abubuwa da yawa, ana koya mutane su bar almazaranci. To alhamdulillahi, shekara ta yi kyau. Waɗanda sun ka ajiye girman kai, sun ka tai sun kai aiki, wallahi da mana bana sun samu alheri. Saboda ka na ce ma wannan salo wanga na zarce arme da na yi yana cikin mugunyar tarbiyya da ake so a samu na ɗauko ta da waje. Kuma duk abin ga talabijin ya ke ɗaukar shi. Akwai tashan intanet da ake kira Nollywood da sauransu. Al'adun kahurai ne suke ɗaukowa suke kawowa. To wa'annan talabijin da suke kallo da wa'anga mutane da sun ce sai sun yaƙe mu, su kuma sun ce sai kowa ya zama ɗan kwawa, sai kowa ya zama ɗan ƙwaya. Shi ne kullum ka je Nijar an kama ƙwaya, kullum Nijar ka je an kama ƙwaya, yara shan ƙwaya. Saboda gidan kowa mahi yawanci kashi 80 na lakwal in mai ana sai da ƙwaya. Wiwi ce, crack ce, cocaine. Yara ba su cika abin ga manyan ne ke shan cocaine, masu zuwa buwata da sauransu. Suna shan kodaye, a rungumi zaki, a karce ƙasa, a yi wane ne, duka babu irin ƙwayoyin da yara ba su sha yanzu. Mata na sha, maza na sha. To kaga nan ne zaka gane ƙoƙarin da gwamnati ga ta yi bisa kan harkar tarbiyya biyu. Na farko, cikin kundi wanda aka kira abin ga miya sunan shi, abin ga charte ta refondation, wadda ita ce kamar kundin tsari na mulki na ƙasa. Akwai wani article wanda ke cewa gwamnatin Nijar da 'yan Nijar sun la'anci ludu da maɗigo. To ita ake kira LGBT, an haramta ta Nijar.
Kwarai, ta ma wata babban matsala ce da.
To wannan mutane bai kaga hankalinsu ba. Shi mai girma mai daraja Cani da ya sa wannan doka da al'ummar Nijar sun ka kama sharta ta ɗauki wannan abu, mutane ai ba su ke ga wannan zance, ai wannan abun kamar an yi jihadi ne. Yau duk ta yadda ake ga duniya, duk manyan ga na duniya na Union European da yawa, mahi yawancin su mata 'yan maɗigo ne, mahi yawancin shugabannin mazan kuma 'yan ludu ne. Ai shugaban ƙasar Faransa ya taɓa haɗe shi, ya ce shi ya san wahalar da ake sha in mutum ya sa kanshi wannan da kallon da ake mutu. To ai wa'annan LGBT ƙungiyar su yanzu ta hai kowace ƙarfi, ta ma 'yan masu ƙarfi yanzu, su ke riƙe da siyasar duniya gaba ɗaya. To Niger ta ce ba za a yi ludu ba, ba za a yi maɗigo ba, ba za a yi transgenre ba. Dole su ƙara mirɗe mu da ita, duk alherin zai shigo Niger su ɓata, saboda su ke riƙe da duniya. Kaga wannan wani shahadi ne da gwamnatin Niger ta yi. Saboda sun ce za su yaƙe mu da wannan, amma ana na ana yin shinya mai, kuma gwamnati na ta ɗauki matakai iri-iri. In zance ka zo ka haɗi, kotu za ta ɗauki mataki. In ka zo ka haɗe shi, an yi brigade de mers, ana yawo yan yaran ƙanana da ke ɓartaya gidajen karuwai, an liƙe wani shan shusha, wani ƙwaya an sa mata ɗaukan kamunta. To duka abu ne da bai gyaruwa ɗaya rana. Mai ita gwamnati tana iyakan ƙoƙarinta na a hana. To kaga wannan ai jihadi ne. Sai da shi mai girma da yayyar dan asa, tunda ina tuno lokacin da America da duk Turai sun ka mai mu Zimbabwe, Mugabe, lokacin ai dar mai ita, an ka ce in bai sa takarda hannu, bai sa ma takarda hannu ba na ludu Zimbabwe, To duka duk kuɗaɗen da za su shigowa ƙasar ta sake, duk projet-projet da za su shigo.
Duk za a rufe.
Duk amma an ruhe. Me yana so a buɗe sai ya yarda ya samu takardar nan hannu. Nijar ma ai an sha aiko takarda. Wata an taɓa sa mata hannu a ɓoye. Nan Nijar an yi shi na Code de la, an ka ce Code de la famille, mai bayan Code de la famille mai a ɓoye. Nan Nijar 'yan siyasa sun taɓa sa mai hannu. Baka da izinin kai matarka magana, baka izinin kai ma ɗanka faɗa, baka da izinin ɗanka yana da inci bisa kai gare ka, kai ka aiho shi ba, amma shi ke da inci bisa kai gare ka. Matarka ta hita in ta kai shekara 18, in matarka ta inda take so ta dawo in take so, amma kahin ƙarfe 10 babu sheri da makirci wanda ba a sa cikin Code de la famille ba, saboda turawa ga lokacin suna baya gare shi sun kace an sa hannu za su ba da kuɗi su taimaka ma ƙasa, kuma an sa mai hannu a ɓoye ga lokacin.
Subhanallah.
Ka gane ko? To shi Mugabe ya yi ce ma shugaban ƙasar Amerika lokacin Obama ne, ya ce mai kana so in sa mai hannu ludu don ku ba mu kuɗi ku taimaka muna, ko duk waɗanda mu sheri da makirci da kun ka azama ƙasar mu ta Zimbabwe. Ya ce ka zo kai shugaban ƙasar Amerika Obama in kwanda kai, in na kwanda kai na jiyan da ludun yake, sannan in sa mu takardar hannu. Ai daga lokacin ba a sake zancen ba.
Maganar ta mutu.
To shi yasa muke cewa ita wagga gwamnati ta yanzu a yadda duk wani zance na kiyayya ba dole ba fannin siyasa. A dibi kai me suke gayi wanda ba zancen harkar mulki ba, wanda ba zancen siyasa ba, menene suke nan suna yi matalaka
na ci gaba,
na ci gaba. To ai kaga wanga tarbiyyantar da ne ake yi. Gidajen da an kasa ana yawan bartaya, gwamnati ta sa an liƙe su. Gidajen shaye-shaye an liƙe. Gidajen da ake kai 'yan yara 'yan ƙanana ƙanana an liƙe da yawa. An yi duk inda ake bartaya ga hanya ga titi ana abun ga duk gwamnati ta sa an liƙe. To kaga wannan an yi ma Allah, an yi ma, an yi kuma an yi ma addini, kuma mutum ya yi ma kanshi kuma ya yi ma ƙasar shi, saboda ya ɗauko hanya na a ƙasar ta bi hanya ta ci gaba.
Na'am.
Cewa da mutane su koma ma Allah, su koma ma karatu, ai tarbiyya ce. Don yaran mu su taso da aƙidar sanin komi ga hannun Allah yake.
Haka ne.
To kaga nan kuma nan ne sarakuna sun ka tasu babban gudunmuwa. Saboda ga yanzu sarakuna sai dai su ce alhamdulillah. Da basarake yana da horgaba na shi hukumci, yana da horgaba na ɗan siyasa, wani yaro ya wani abu dan wane ne ya yanke hukunci. Yanzu sarakuna suna da cikakken mulkin su, su buga don tarbiyya. Kuma babu wani préfet ko wani AD ko wani ministre ko wani gouverneur da zai sa sarki gaba ya ce mai faɗa, ko kuwa ɗan siyasa da zai zo ya ce basarake wulakanci. To shugaban ƙasan kanshi ya girmama sarakuna.
Ƙwarai.
To ai tun nan tarbiyya ta fara. Shugaban ƙasa ya girmama sarakuna. To ku kuma sarakuna ku girmama kanku.
Insha.
Shugaban ƙasa ya girmama malamai, ku malamai ku girmama kanku.
Na'am.
To ga al'umma, in shi shugaban ƙasa na asa fuskan tafarki na addini, na tarbiyya, ku kuma sarakuna kun ɗauko, to kenan ba sani ba sabo ga tarbiyyar da za ku ba al'ummarku. Saboda shi shugaban ƙasa ran lahira in ya tashi an ka ce na sa su ga hanya.
Ƙwarai.
Malamai iyakarsu su haɗi, sarakuna kuma su aikata. To ka gani zuwa gaba abun zai canza, saboda yanzu an fara ganin canji, abun yayi yawa ne. Don da wallahi ga yanzu al'adar lalata da aka yi mai da lalata da aka cikin manyan birane ta yi dama ƙwarai. Tun da da ludu da maɗigo, mata arme na maɗigo har na hita hankali, maza na ludu har na hita hankali cikin manyan biranen Nijar. Yanzu mutum ko da a zahiri kana gwadi, tun da an yi shi mai lokacin da prince in abin ga premier minister in Luxembourg ya zo, da ya zo har ya tai Walam, ya dawo ya zo Yamai, ai kowa ya gani namiji da namiji suna rungume da juna, mace da mace na rungume da juna, har sun kace za su yi marche francophonie.
Ƙwarai kuwa.
An yi shi Yamai.
An yi shi Yamai.
Saboda wancan premier minister da ya zo, ai matar shi wani ƙato ne ya yi shi girma, yana ma ya goya shi. An ka ce idan madame la première dame, sai wani ƙato ya ce je suis là. Ƙato ho da gebe da sashe, wai shine a première dame, wai shine an macen wancan, wai su ne ke tahe da duniya.
Subhanallah.
Tun ga lokacin kuma sun samu goyon bayan gwamnati ta Nijar. To yanzu an samu gwamnati ta hana duk wagga lalata, kai dole a ɗarme ma Nijar ita. Amma mu yi haƙuri, ɗan lokaci kaɗan ne. Zamani in ana so a canza shi, al'umma yana so a canza ta. Ma'ilmanta sun ce daga shekara 30 ne zuwa shekara 60.
Ana gwagwarmaya.
Ana gwagwarmaya. Daga shekara 30 ne ana so a gyara tarbiyyar al'umma, daga 30 ne zuwa 60. In ka ɗauki misalai da yawa, Mao da ya zama shugaban ƙasa, lokacin da Mao ya revolution ishi, lokacin da Fidel Castro shi ma ya revolution ishi, lokacin da su wane ne duka Stalin A Rasha ya tashi revolution.
Stalin. A Rasha. Su
Ai in kun lura cewa sun kai ba mu buƙatar masu dogon surutu. Ai kaji Tchiani ya haɗe shi.
Ya haɗi, ya ce karatun ɓaɓatu.
Ya ce Ma'ilmantanmu da sun kai karatun ɓaɓatu.
Na'am.
Ka ɗauka gani tun buɗe Université de Niamey.
Zakkuwa yau mutum 100,000 nawa an ka karanta suwa waɗanda ba su iya kasu, sai dai a zo a ta dogon turanci. In ka tambayi yaran ubansu ba su iya ba asalinsu.
Ba su iya. Amma duk inda yar virgule take ana can wagga nan ba a sata da kyau ba.
Duk inda virgule take, ai ka san abin ban takaici, sun yi kowa sanin baki na turanci.
Ƙwarai.
Kuma in kai kuskure Nijar ɗaya ake dariya. Amma yanzu ka tafi Abidjan misali, sai ga profesa ne na turancin, in ya shigo gari sai ka ja ta, "Eh, ton problème là, il est où?" Ai kaga ga problème c'est le sujet, ga il c'est le sujet, mais tun da yaren ga yanda ake yi kowa ya gane, turancin ba na uban shi na ba, sai kaga ya ce ton problème est où? Ka gani ba dai ka gane ba.
Eh, a dai gane a dai.
Eh, ai in turancin ne ya karance shi har ya zan Farfesa, amma yanda mutane ke yi yare a dai gane ne, ba wani a ce baka sa virgule, baka sa ba, yaren da ba na gidanku ba, kargama shi ne an kan sa dole an ka mallake ka.
Ƙwarai.
Mallaka kace an ka sa ka yin yaran. In ka ɗauki yanzu ka kamar su Lagos da sauransu, Port Harcourt da wani sauransu, ya kasance za ka yi magana, in ka ce za ka yi British English ko za ka yi slangs American English, to ba a ganewa.
Eh, sai ka yi irin nasu na kama karya wannan.
Sai dai ka yi broken English wanda ake cewa meku na dego.
Mai kune gudu.
Kaga meku na dego, meku da Inyamuranci ne, go Angle ne. Ka gani ko?
Eh, suka juya su.
Meku na Hausa ce, go na go, in kai ina zaka. Ka gani ko? Amma Niger sai mu ɗauki abun da ba namu ba mu maida shi al'adarmu. To ta yaya za a ci gaba? To shine za mu dawo bisa kan wa'ancan manyan mutanen da nake gaya ma, wa'anda sun ka raya ƙasashensu, ƙasashensu har sun ka ci gaba. Me sun ka ce? Sun ka ce abu wani dogon turanci don Allah a bar shi, a koma ma aiki na hannu wanda ko ka ƙara karatu kana da sana'ar da za ka yi.
Ƙwarai. Haka.
Yanzu muka ɗauki misali Yamai ga yau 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 yau, in an ka ba da lissahi doktor wanda ya karatun likita, wanda ke ga zaman banza, uban shi ya biya karatu ya ɗauki nauyin shi, yana zamne gida sai uba shi ya bashi kuɗin sayan shayi, ya hi 1000.
Subhanallah.
Me an riba?
Babu.
Me an riba? Ƙato fiye da 1000 sun yi karatun doktora ta medicine, amma suna nan zamne sai an ci da su. Ingénieur agronome ya hi 1000 da azzamne suna jiran wai su yi bautar ƙasa. Me an riba ƙasa ga wannan?
Abin ka hita ka biɗi gona ga
Waɗanda sun ka karanci socio, psycho, lettre moderne, wane ne da wanda duk ya shahi turanci, su gaba na ma fac de lettres bana ma dai bana abinda a rubuce jami'an Yamai ku ci da mutum 22,900, kusan 30,000.
su ba su lisahuwa waɗannan. Kuma duk karatun ɓaɓatun za su yi.
Kuma ga su masu ƙarfi ne kuma samari. Kuma duk an kai turancin, duk an kai wa'annan karatu, ina aiki? Saboda kowa ce sai ya zama dan bariki, kowa ya ce sai ya ma gwamnati aiki.
Ba zai yi ba ko.
Ya zai yayyu a larke duk abun da an kai. Kaga aikin shin atelier mondial an ka ce duk abun da ka karanta ka iya kera shi.
Ƙwarai.
And duk abun da ka karanta ka iya kero shi. To mu yanzu duk waɗanga mutane service civic kusan shekara 3 ko 4 nake tsammani ba a haido list service civic ba. Ya hai mutum 100,000 ko dubu nawa da annan zamana suna jira wasu ta su yi service civic. Karanta su ana ba su jika 75 biyar. Kayo karatu Morocco, kayo karatu ina ina, dan babanka zai na ritaya, kai gurin ka kai karanta suwa ka baka jika 75 bayan ga karatu ka karanci noma.
Yanzu Allah baka nasara, idan aka dibi wannan duka a jimilce, menene Ummul aba'isar abin? Wata tushiya ce cikin kan matasan Nijar da ke hana su yi aiki ko su ƙirƙiro wata fasahar aiki, ko kuma menene ya haifar da wannan?
Kasan irin waɗannan illoli ana samun su ga jagoranci.
Na'am.
In shi shugaba wanda Allah ya aza nauyin shugabancin ƙasa bai hangen menene ƙasar ke buƙata zuwa gaba. Menene ƙasar take buƙata zuwa gaba? Kamar yanzu da ai forme, ai ta forme likitoci, idan likitocin da za su yi aiki. Me ƙasar ke buƙata nan zuwa 2030? Me ƙasar ke buƙata? Kaga shi ake kira programmation. Ka gane ko? To in shi shugaban babu ruwan shi, siyasa ta ake yi da certificate ka zan préfet. Ka gane ko? Mun ga da minister da brevet ya zan minister. Mun ga masu abun ga wanda licence ce gare shi ya zam ministan, ya zam directeur general na harkar ilimi. Kaga an walakantar da ilimi, an walakantar da ilimi. To duk wannan tsarin ya shahi shugabanci. To wa'annan kurakusan ne ake so a gyara saboda ɓannar ta yi yawa, lalacewar ya yi yawa. To yanzu zan baka misali, duk lalata da 'yan siyasa sun ka kawo cikin ƙasa, wannan abun yana cikin abun da ya sa yara ya shiga cikin hankulan yara.
In dai kai kuya cikin siyasa, za a baka marché public, za ka sai mota ko da baka da gida. Ai magana ce, za ka sai mota da shadda ko da baka da gida. Ka gani ko? Tunda ka fara samun hanyar banza.
Ƙwarai.
Karatunka ko bai yi nisa ba, za a baka matsayi. Ka iske waɗanda suka shekara 30 suna aiki cikin bariki. Kai dai saboda siyasa ta kawo ka, an rarraba post. Kai duka a jibilce manyanmu da sun ka shuɗe sauran su sun ka koya mana son banza. To son banzan ne ya lalata ƙasa bisa kan kowane domain.
A kowane fanni.
Kowane fanni, ban ɗebe shi ba. Duk fannin da mun ka ɗauko akwai matsala cikin shi. Duk fanni. In kana so mu tai daki daki zan gaya ma kowane fanni. In ka ɗauki fannin lahiya, kowane lungu ka shiga akwai clinic, akwai polyclinic, akwai abun ga miya sunan shi, akwai salle de soins, akwai cabinet de soins. Amma daga ɗa sai mata sai jika. Akwai kuma école de santé kusan nawa. Duk lungu da ka shiga akwai école de santé. Infirmière sun hi 10,000, sage femme sun hi dubu, sun hi dubu kaza. Abun bai zama shirme ba. Kai karatun babu aiki, likita kuma tun ka tahi likita da ka iske, abu na farko da zai samu examen zai kama saka. Ka in ka ce kunnen kake ciwo, sai a sa ka yin examen na kafa, na harce, na ido, na kunne, tun nan an ci kuɗinka.
Na tumbi da sauran.
Ko da lahiya kalau tun an ci abun ganka. Kuma da kaga ana rubuta ma ordonnance magani bakwai, magani takwas, ƙarshen ta doctor din ya sa kashan shi. In ya kai pharmacy sai ka ji an ce ma tai pharmacy in gidan su bizo, ta yi pharmacy in gidan su bizo. To pharmacy nan da aka ga an sa kashe kofi 10%.
Shina da kason shi. Kason shi kenan.
Kason shi kenan. A lokacin maganin da rubuta ma sauran duk molecule su guda. Shi dai riban nan da zai samu wanda in wata mutu pharmacy za ta bashi. Kai yanzu ana zancen abun ga mutane su ji tausayi, su ji tausayi. Shi ke sa mutane zuwa sayan magani garin marshe, shi ke sa mutane zuwa sayan magani cikin shago, saboda pharmacy maganin yayi bala'in tsada. Riba ta yawa da pharmacy ke samu. Talaka bai magani, magani yayi bala'in tsada. Sai an gyara wannan magana.
Na.
Gwamnati na nan tana aika ƙoƙari, ta ɗauki nauyi na wurinta.
An kawo ragowar
An gwamnati ta kawo ragowa sosai na wurinta.
Amma wancan ɓangare.
Amma privé da clinic da pharmacy, talaka ya halaka saboda kuɗi ɗaya ne suke na suna nema. Ba a hana a ci riba ba, amma a ci riba wadda hankali ke ɗauka.
Yanzu idan muka dawo bisa fannin ita wannan tarbiyyar, matsalolin tun da yanzu ga su an san su, matasa ba su son aiki kuma babu ingantaccen horo na koyon aikin hannu. Makarantu in ma an je karatun ɓaɓatu ɗaya ne kawai yadda shugaban ƙasa ya faɗi. Yanzu menene mahita, wani tsari ya kamata a yi saboda a magance wannan matsala?
Ka san inda duk an ka ce za a kawo canji, Alhaji Bizo, akwai ɓacin rai. Kun balle maɓannata sun yi ma ƙasar ga yawa. Tun da ƙasa sai an samu na farko kwanciyar hankali na tsaro, na biyu sai an samu kwanciyar hankali na abinci. To wagga gwamnati Allah kuma shi ƙara mata albarka.
Amin.
Saboda kaga abinci dai bana ai ya samu.
Ƙwarai.
Kuma ya yi sauƙi.
Tun bara ma
Tun in kan lura, ai da an liƙe hanyoyi ne don mu shiga matsala ta rashin abinci, ai ta zanga-zanga gwamnati ta faɗi. Mai yanzu da aka ɗauki matakai iri-iri cewa da grande irrigation da liƙe frontier, yanzu nan gingi buhun shinkafa jika 10 yake.
Allahu akbar.
Buhun haci nan zuwa lokaci kaɗan zai dawo jika 12, 16, 15, 14, haka ga sai da su mai yawanci wurare da yawa na Nijar. Tiyar wake ta zama har jika nawa yanzu, ga ta nan dala 100 ƙasa ga 70, haka ne wake ya zan banza. Abinci gashi nan.
Ƙwarai.
Amma canza al'umma sai in kowa ya yarda a canza.
Haka ne.
Me ke sa a canza? Sai da sanda.
Iko.
Iko, sanda, babu lallashi. Wanda ya kuskure an rabke shi, to kowa zai bi hanya.
Ƙwarai.
Amma Alhaji Bizo, mutum ya ɗauki ɗan cellulaire an kai shi gidan kaso, a ba shi wurin wanka, a ba shi wurin cin abinci, a ci da shi.
Amma taimake shi na
Dole gobe ya koma.
Ƙwarai kuwa.
Ai ka san yunwa ta sa shi da ya ɗauki cellulaire. Wanda ya saci kwanoni an kai shi gidan kaso. To kuma kaga ai in na ce ma a canza, ai masu kula da gidan kaso ga mini ribar da suke samu, Allah ya yawa da ita. Saboda ci da 'yan kaso ai kuɗaɗe ne, nauyi ne mai yawa da gwamnati ke ɗauka, manyan kuɗaɗe ne ke hita kulawa da gidajen kason nan. Don mi su man 'yan gidan kason a koya musu sana'a ta noma. Ni da kaina na haɗe shi, na ce don Allah gidan kason Gaya da Doso a ba mu 'yan kason nan, nan muna sa su noma, kahin adadin abunsu ya ƙare, kason su ta ƙare, sun samu sun iya, suna iya ci da kansu, sai mu ba su gonaki.
Kamar irin yadda niga ana yi Burkina kenan.
To a yi shi na Nijar. Alheri ne.
Ƙwarai.
Wanda ya taka doka nan Yamai da a a kama shi wani hukuncin wata 3 a sa shi sharan gari, Komi matsayinka a taro ka a ga kana kwasan gwalolo. Kuɗin nan da za a tada ga ci da ka da kuɗin da za a ɗauka ma'aikata kai kayan bauta bautar ƙasa ta sati 3 ko America wurare da yawa ana wannan doka.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Kai Indiya in mutum gwamnati ba ta ci da ɗan kaso. Indiya gwamnati ba ta ci da ɗan kaso. Yan gidanku ga ci da karen da yan gidanku sun ka gaji da ci da mutum, sai a duce mutum, to yan gidanku ma ba son ka kenan, mu ba son ka, sai a ɗauki mutum a kaɗa teku an ƙare da shi. Ko kartush sun ci hasara ta halbe ɗan kaso.
Ba su sa kartushin.
Ba su sa kartushinsu. Don me mutum ya laihi? Cana in mutum ya kawar wata sata kashe shi ne ake yi. In kuma kasan mutum ta yi, sai a ɗauki mutum a kai shi wani wuri ya aiki bisa kan shance. In shekara 10 zai yi, sai a ce to kai ma gwamnati aiki shekara 5, a koya ma aiki kuma a sallame ka. Kenan da a ci da ka kayan bautar ƙasa ta shekara 5.
Ƙwarai.
Amma canza al'umma ba sani ba sabo sai da sandan milki.
Haka ne.
Sai da sandan milki. Tunda gidanka abin da ya lalata Nijar, an ce baka ba ɗanka kashi, baka yi mata ka faɗa.
To.
In ka ɗan ɗaga hannu ka ɗan buge ta, bayan addini ya ce ga yanda zaka buge ta. To an yi abubuwa banda bugun, ga yanda zaka tarbiyyar da ita, ga yanda zaka tarbiyyar da ɗiyanka, an ce ba za ka yi ba. Turanci an kawo wasu kwad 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 an sa musu hannu. To duk wa'annan shine shugaban ƙasa ya ce mutane su dawo ga al'adunsu.
Na'am.
Ka san kai waye. In kai buzu ne kai, ya ne al'adar buzu take? An san buzu da jarumta. Ka in babbar bare kake, an san ka da jarumta. Tunda duk makiyayi ai annabi ya kiwo, mahiyancin annabawa sun yi kiwo. Ka gane ko? In kai ɗan kasuwa kake, ya ne kasuwar take? To in kowa ya koma ya san asalin shi, ya san asalin shi, ya riƙe abun shi da kyau da kyau, to za ka ga ci gaba ya samu.
Ƙwarai.
Tunda duk ya girki ne ga tarbiyya. Sai mu samu sabbin 'yan Nijar waɗanda a cikin bariki sun zan masu kishin ƙasa, wanda suna baƙin cikin bik ma su ɗauka na gwamnati, wanda in dai rubutu ma ne za su in harka su ce na bik sun gwamnati su yi aiki da nasu, mai ba za su ɗauki motar ma'aikata ba ta zan mota in motar da suke aiki da ita cikin harkokinsu, cikin business ɗinsu da sauransu. To haka ne shi shugaban ƙasa ke so a samu model na ɗan Nijar mai kishin Nijar, wanda ya san da abun jama'a daban, abun shi daban.
Nashi.
Abun nan na al'umma dole a kiyaye shi. A samu 'yan lakwal wanda ko marshi suke yi ba su washe ampul, ba su kakkare abun gwamnati, a yi a ƙare lahiya lau. In grève ake yi, ku 'yan abun ga kai, Nijar ta lalace, na rantse da Allah. Wallahi ta lalace. A ce sandika na an sanya sun yi 60.
Ɗai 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 ai ta lisa.
Ɗai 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 ɗai. Kai ni ban san ma da zan gaya ma shi ba. Abun ne kowa kan shi ne yake so. Kai ko kasuwancin sai ka ga yanzu misali in ka ɗauki harkar bis wurin kamfani 18, station kusan 349 cikin Yamai, Yamai ɗai. Taksi kusan taksi 10,000. Amma kuɗin mota an rage. Gwamnati shekara nawa sun kai suna neman a rage kuɗin mai, sai wa gwamnati ta rage kuɗin mai, amma kuɗin transport bai rage ba.
Sun kasa ko tanka.
Kuɗin transport bai rage ba.
A ba su rage ba.
Eh? Kana ji fa ka san ba babu gaskiya.
Ƙwarai kuwa.
Eh? Sandika ta hi dubu duk domin wai har ka ga ta malamai.
Har da sandika.
Ƙungiyoyi, ƙungiyoyi, federation, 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 kuma Allah guda na ake bi.
Ƙungiyoyi su ma sun kakkasu kashi.
Yan borin ma fi ƙungiya kaza, ƙungiya kaza ta yan bori federation. Kiristocin ma ƙungiya, ƙungiya kaza kaza ta addini.
Duk son kai.
Duk son kai shi kai mu ga halaka. Ga addini an yi son kai, ga tsahi an yi son kai, ga ɓartai an yi son kai, ga barikin an yi son kai. Sai ka dibi transport, sandika nawa a ciki. Transport har ka ga ta Makka sandika nawa akwai, commerçant sandika nawa a gare su. Komi dai ya koma kowa dai shi kanshi ya sani. A yanzu dibi har ka ga ta gadi wanga da an karo shi kusan 400 an karo shi, agence de gardiennage. Zan tambayan ka saboda Allah, ina ribar take?
400.
Mu haɗa kanmu mu manyan kamfuna wanda za su ɗauki mutane da yawa aiki. Misali yanzu in ka ɗauki fannin likita, a ce dentist ƙungiyarsu su haɗu su yi hospital privé nasu na kansu, yadda duk dentist ya hito ga inda zai zo.
Ga inda zai zo. Kuma duk wata matsala dai ta haure an san.
Ka gane ko? Ophthalmo halaka ido su yi hospital privé tasu ta kansu, gwamnati ta kama musu. Kaga an rage gwamnati lalura, an yi karayan amfurwa. Ka gane ko?
Amma kowane tsibi tsibi
Amma ko wace ƙarshe pharmacie su tai su buɗe katon laboratoire, su ne pharmacien ya kasance da su yi order tour magani da waje, maganin suna siyo molecule ne su buga.
Su buga da kansu ba.
Doka ta yarda. Ka gane ko?
A wasu ƙasashe haka ake.
Amma kowa zai évoluer seul, kowa na so ya yi shi ɗai.
Yanzu harkar bis inga, in kan lura kamfani 18 in sun ka haɗe an kai kamar kamfani biyu ko uku, su ne za su yi ƙarfi su yi train, har su yi ƙarfi su yi transport, parce que duk transport ne, har su kai ga harkar jirage.
Har su kai ga jirgi ba. Kwarai kuwa.
Ka gane ko? Ba gwamnati ba kuma ake bar mata ba. Amma abin ban takaici yanzu a ce wai ai babu aikin Yamai, babu aikin Yamai. Akwai aiki in an bi tsari.
Na'am.
Yanzu ka ɗauki 'yan Benin, mun ci ba mu shiri da Benin, amma gidan kowa akwai 'yan Benin da ke aiki.
Kwarai.
Gida fiye da 80,000 cikin Yamai ko 100,000 wanda 'yan Benin ke aiki cikinsu, ana ba su daga jika 35, jika 40 har zuwa jika 120.
Kwarai kuwa.
Kalli su hamin 100,000, 100,000 kan jika 50 50 ɗai.
Idan ka koma
Miliyar nawa tashi, kuma duk wata kuɗin in sun ka ɗauka Benin suke aika shi.
Fannin gine-gine can ba a ba misali.
Tsaya dai, zancen gine-gine da mai sa karo, da mai sa peinture, da mai yin electricity, da mai yin plomberie, da maçon, daga Benin, daga Togo sai Najeriya duk suke mahimmancin ayyukan 'yan Nijar. Su 'yan Nijar ina suke?
Suna can.
To nawa suke samu? A lalace ka ɗauka ga chantier a ce sun ci ribar miliyan 1. Chantier dubu nawa a akwai? Miliyar nawa ke hita suna zuwa ƙasar waje?
Ba su da iyaka.
Yanzu dibe jus da muna da wane ne, wane ne, wane ne, duk jus nan da aka yi yanzu duka da Najeriya ake ɗaukowa. Ta duk kasuwan nan mu ina muka san ciwon kanmu. Sabuni daga Najeriya ake ɗaukowa. Yau a ɗauki village artisanal, a ɗauki wata mahaukacin doka a ce duk ceinture ta shigo Niger, in dai da waje an ka ɗauko ta, in ta Niger na jika 5, to ta waje jika 15 za a saida ta. Dole a sai ta Niger.
Kwarai.
Duk takalmi in ya hito daga wata ƙasa, in takalmin ga 1000 francs yake, a ce na ƙasar waje jika 10 yake, dole ka sai na gida. Za a raya gida. Sabuni na gida a ce shi shina dala 100, amma sabuni na waje na 300. Kuma duk wanda an ka kama ya biyo hanya za ka yi daidawa ne. Amma yanzu a ce wai zani mu ɗauko da Cote d'Ivoire, mu ɗauko daga Najeriya. Meuble muna da menuisier, menuisier da ke yi, amma menuisier in ka ba su shirme za su yi saboda su kamar da menuisier da mai garage, a ce wai garage da duk monopole in pièce détachée, ka sai ma mota ka pièce a ce wai garantie kwana 2 ne, saboda in ka tai duk abin da kai inyamuri dai na zai inyamuri dai za ka sayar ta. Garage ran da ka kai mota ka, ran da ka ɗauko ta, ran nan ranka zai ɓaci. Garage a ce duk inyamurai suke da monopole in pièce détachée. Yanzu a ce mota ka ta ɓaci, in an kasa gyaranta, in dai ɗan Nijar zai ma gyaranta, ga yi ƙoƙari ka saida ta. In ɗan Nijar zai ma menuiserie sun iya, amma ha'inci.
Gyaran yana da
ya gagara. To in yanzu an kai yaran mu da sun kai karatu, kowa ya shiga menuisier ne, electricité ne, kowa ya samu sana'a yi, don mene bakin za su yi? Don me baki za su yi? A ce kaji sai an siyo daga Najeriya. Ya kamata duk kazar da za ta shigowa cikin Nijar, in ba ta Nijar ta ba, in jika 3 take kaza, a saida ta jika 10. Importé duka a saida ta jika 10. To za ka ga dole mu kula da kiwo mu shiga saboda akwai riba. Ka gane ko? In yanzu da an ka fara noman grande irrigation, shinkafa ta yi arha, da shi an liƙe iyakoki, sai a rage shigo da ita.
Na'am.
Yanzu ga ta nan ta cika gari. To sai kaga mutane na sayi, in stock yayi yawa sai ga an fara transformation. Mun fara markiya muna ba da wani abu.
Na'am.
Amma sai da doka, canji na da na gaya ma, sai an buga doka.
Kwarai. Yanzu idan na fahimci ku, Allah baka nasara, kamar yadda shi shugaban ƙasa ya hito da tsari na babban gandari, aka gyara gandaruka, aka sa kuɗi, aka bunƙasa noma na shinkafa, na alkama da sauransu. Ana iya ai haka nan a waɗansu fannoni, kamar yanzu fannin kiwon kihi ko kaji da sauransu, saboda su ma a bunƙasa su, ko kuma waɗansu ayyukan hannu kamar yadda kuka ce na village artisanal. Muna buƙatar burgami na yara na zuwa lakwal, muna buƙatar kaza da kaza, a bunƙasa su zamanto ayyukan hannu, kayan da mutanen mu ke ƙera da su.
Da kaje shugaban ƙasa na yawan zancen, ai can ne yake so a tai.
Na'am.
Ai grande irrigation ai ba ita ɗaya ba ce. Ai volet volet ne. Ita grande irrigation, ran da mun ka zo mun kai wannan taro, mun ka ce mutane shugaban ƙasa ya ce in Allah ya so ya yarda ɗan Nijar sai shinkafa ta hita Ta hita ran shi.
Ta hita ran shi ma. Na'am.
Gaya mini ga yau ran da ya ce buhun shinkafa da aso da ga aso ya kai jika 9 ko jika 11, mutane sun ka ce ba gaskiya ba ne. Dejan Onaha shi ya faɗe shi ga bakin shi. Shugaban ƙasa sau nawa yake faɗi, yake cewa ba dai Nijar ba ce, aiki za ku yi kuma za mu sa a yi muku wurin noma mai aiki da shi za mu tafiya.
Kwarai.
Da shugaban ƙasa ya faɗe shi, saura dariya sun kai.
Yanzu
Yau gashi buhun shinkafa nan Gungu jika 10 yake, can Yamai, Yamai cikin Yamai in ma jika 11 yake. To wanga noma ga ta nan kwanakin da sabon shinkafa na hitowa.
Kuma wata ake ana dasawa. Yanzu duk inda aka sa gonakin haci, inda ada ruwa, mun ce ku sa shinkafa. Kuma muna nan muna yawo ko ina muna cewa duk inda akwai ruwa ku sa shinkafa, ku sa shinkafa.
Na'am.
To in Allah ya so, nan zuwa lokaci kaɗan buhun shinkafa sai ya kai jika 9, yadda kan shugaban ƙasa faɗi. Tun yanzu an ɗauko hanya. In Gingo yana jika 10, can Zandar inda an kai manya manya aikin nan da Difa, ga yanzu ma can ma wurare da yawa bai huce jika 10, ƙarshen ta sai ya kai jika 9.
Insha Allah. Ka Ko ma bakwai wadda
Kuma shinkafa ta zam to buhun haci kuma nawa ya kai? Maganar shugaban ƙasa ba tabbata ba.
Ta tabbata.
Eh? So nawa ake taro da masu aikin hannu? Su ma su gyara aikinsu. Tun da fata ta zan banza, a nemi su gaba karhi su samu wurin majema mai kyau, su ta yin hwatu, suna hidda hwatu ƙasar waje. Kai sana'a ka kai na gaba ta girma. Ku haɗu, mutum guda ba iya kasuwanci shi ɗai. Ba a neman kuɗi mutum guda. A haɗu ku kama gwamnati, ku ce gwamnati ga abin da muke so, muna son ku tare mana duk iyaka, za mu yi sak a partir de 2026, mu ce duk sak ɗan Niger ya sa sak ɗan sak wanda zai je lakol ɗan shi, miliyar nawa za su tsayawa? Sentir in an ka sa doka ta waje ta yi tsada, ta gida ta yi arha, miliyar nawa zai tsayawa? Takalma, duk ɗan Nijar inda yake komai talaucin shi na da ƙalla taki biyu. Akwai inda ke takalma har ke da taki 20. To in an ka sa ku sa takulman ku dole na waje ya yi tsada.
Na cikin gida.
Yanzu misali Trump da ka gana ta wa'annan abubuwa nashi, yana taxen wa'ansu mutane, yana ta taxi, yana ta taxi ai don ya tadda kasuwanci cikin gida ne.
Don ya tada kasuwancin cikin gida. Ƙwarai.
To yanzu muna nan Nijar, muna nan muna cin juna. Abinda aka so a yi suna nan suna ta kiyayya. A'a, babu kuɗi, babu kuɗi. To so kuka yi abin da aka saba yi baya, a ta ɗauko kuɗi ana raba mutane, ana ta yin marché wanda bai taɓa existe ba, ana cika takardu a cewa da ta yi ɗauki kwangila na ga kuɗi na an baka, kuma aikin ba za ka yi shi ba.
Ana raba mu.
Shi ake so mutane su yi. Wannan banzar ce da mun ka saba da an ka tasar da mu, an ka tasar da ita, an ka tashi cikinta. Yara sun tashi, manyan suna cikin banza, an koya ma yara yin banza, ga siyasa nan ta zan banza. To yara sun tashi da wannan abu. To shine yanzu da an ka hana, a'a babu kuɗi, mu dai wanga talauci, an san babu kuɗi. Me yasa rashin kuɗi? Duk duniya ta liƙe, ta liƙe, ta abin ga ta mace.
Ta riƙe mana hanya.
Saboda mai musulunci ya ce duk alaƙa ka da bature da ba Yahudi, in dai baka bi shi ba, to haka san da azzalumi ne.
In dai baka bi shi ba. Har abada ba zai yarda da
Gakka taɓa yarda da shi, gakka taɓa yarda. Wannan musulunci ya kawo wannan.
Ƙwarai.
Gakka taɓa yarda.
Allah ya faɗa mana dama.
To yanzu kai ko mu Nijar nan ga muna ƙiyayya da France, France na ƙiyayya da mu. Ya Europe, Union European ko ta bi mu haka dai take gabe mu. Union European ga OTAN, NATO kenan. NATO kenan duk abin da ya shahi harkar security da wane da in ya shahi Nijar an hana. Makami ma Nijar in za ta sayi, in dai a ka'ida ne doka an hana. America da sauran ƙasashen nan duka komi bakin su guda.
Duk sun rufe hanyoyi.
Duk sun rufe hanyoyi. Amma cikin haka ku saboda Allah ina ce ma 'yan Nijar ku karatun ta natsu. Ka san akwai hankali da ke so shi gane. Akwai hankali da ya ƙi yarda ne ya gane, saboda ga gaske yana gani ya ƙi yarda ya gane. Misali,
Na'am.
soja dubu nawa an ka ɗauka? Duk shekara dubu nawa ake ɗauka? Aƙalla fiye da 13,000 zuwa 15,000 tsakanin gendarmerie, police da wane ne wane ne. Ba karya son amfuluwa ba ne, ba aiki ba ne an ka samu musu.
An samu musu aiki.
Eh? To wannan aiki da an ka samu musu, gaban da albashinsu, ban da cinsu, ban da shansu, ban da tuwahin jikinsu da za su sawa, a sai hulla, a sai bere, a sai ceinturon, a sai ranges.
Akwai makamai.
Eh?
Ga makamai.
Ga makamai. Harsashe nawa ake bata ga ini? Nawa kuɗin harsashe yake? Bindiga nawa ake sayowa? Kuma ga Nijar da mugun mugun hwaɗi. Eh? Kuma maƙiyanmu sun yi baki guda da maƙwabtanmu biyar sun yi baki guda da maƙiyi.
Haka.
Misali, Algeria kullum sai ta turo ga sati dai, akwai waya a yi sati kwana 4 cikin sati ga iri ba su aiko mutum da dubu ba kan iyakan mu Nijar. Haka ɗaya ake kawo mutane da ɗan Sudan, da ɗan Chadi, da ɗan Somalia, da ɗan Cote d'Ivoire, ɗan Benin, ɗan Togo, duka a kwaso a zubo su cikin desert ɗin Nijar.
A gargaɗo su a zubo.
Mai ai sauran da ake zuba ai sai mercenaire ne ma. Yan ta'adda ne saura ake zubowa.
Ƙwarai.
Duk sati sai ka lisa satin da aka zuba kusan mutum 5,000 an zuba su cikin Nijar. Wai sun ce musu refule, yan gudun hijira. Ai wani yaƙi ne suka saboda sun san da ba su shiri da Nijar, kuma suna yaƙi da Nijar da Mali da Burkina.
Ƙwarai.
Ai ba su da ambassade, alaƙa mu da su ta yanki. To ka ɗauki Libi, yanke su a fita, yaƙi ne ake cikin shi. Ka ɗauki Niger, Nigeria daga Difa zakwa Gaya, fiye da kilomita 400,000.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Duk cikin fitina ne. Ko ina Lakurawa nan ga 'yan Boko Haram ga sunan dai. Nan in ka ɗauki Benin, ga tana iyaka zuwa Park W, daga Gaya har cikin Park W.
Duk gashi na fitina ce. A ce ai sécurisation, mota nawa ke tashi, mai nawa ake sawa. Kenan an samu ne cikin yaƙi, yaƙi kuma yana shan kuɗi.
Duk kuɗin da muka samu can suka yi.
Suna shan kuɗi. To kuma mutane abun nan da sun ka saba da shi an hana.
Haka.
Ko cikin ɗiyanka ne, dole sai ka samu wataran zakka. To tahiya ta gwamnati kuma, cikin mutanen da ake tayar da su, dole sai an samu waɗanda azzakka, waɗanda ba kishin tahiya suka yi ba, su da su kishin kansu suke yi.
Haka ne.
To amma shi dai wanga karatun Kur'ani da kaga ana yi, kuma ka ji magana da shugaban ƙasa ya faɗi, ya ce amana ce. To wanda duk ya so ya cuce shi, akwai da Allah yana kusa.
Haka.
Allah na kallon duk azzalumi. Allah na kallon duk abubuwan da ke ga faruwa. Kuma tsaye ne ake ga roƙon Allah, tsaye ne ake ga roƙon Allah na Allah ya tsare mu da tsarewar shi. Kuma shi na nan yana yi.
Haka.
Mun ga misalai da yawa da muka san da wanga al'amari na Allah ne, ba na wani ba ne.
Insha Allah.
Kenan mu gyara. Cani da tahiya zai yi, in shekara 5 zai yi, in shekara 10 zai yi, in shekara 20 zai yi, Allah ya yi ma komi lokaci.
Ƙwarai.
Da kaso da gakkaso lokaci ne.
Insha Allah.
Yau wanga abubuwa duk da ka gani, mu mun ka gina su. Amma wataran wani ne, saboda mun yi lokacinmu mun tahi.
Ƙwarai.
Wani zai zo shi ma shi nashi lokaci ya tahi.
Haka.
Kenan zamani ne Allah ya kaddara. Zamanin Cani ne ake, Allah ya kaddara shi ne shugaba. Shi kuma ya ce zai yi tsakanin shi da Allah. To, in sama ta shiryu, ya kasance ƙasa ta lalace, me an kai?
Ba a komai ba.
To shi ne shugaban ƙasa yake cewa kowa ya gyara. To mu gyara ma. Sarakuna tsakaninmu, mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Mu ɗauki siyasa ta gwamnati, ta sarauta. Mu so al'ummanmu, mu kare al'ummanmu, mu taimaka mu da gwamnati bisa kan kowane fanni, na renseignement ne, na a cika politique in noma ce, politique in kiwo ce, politique in zaman lahiya ne, cohésion sociale, da komi da komi, yanda dai sarauta take, a dawo bisa kan wannan. Malamai su bar ɓata lokacinsu ga harkar ƙungiyanci da harkar abin ga, me sunan shi, me sunan abin ga da aka ce addini ya sabuwa kashi 70.
Saɓanin ra'ayi.
Saɓanin ra'ayi da aƙida.
Da aƙida. Saɓanin ra'ayi da
Kenan in muka ce aƙida za mu sawa, yaushe za mu ƙarewa? Mu bar wannan yaƙe-yaƙe, mu dawo da duk huɗubar Juma'a da muke yi, mu yi wa'azi, mu yi huɗuba bisa kan haɗin kai, mu yi huɗuba bisa kan son ƙasa, mu yi huɗuba bisa kan zamantakewa, mu yi huɗuba na a ji tsoron Allah, a so ƙasa, saboda son ƙasa yana cikin tsoron Allah. Ɗa'a ga shugaba.
Haka yake.
Yana cikin ibada. To sai kasance nan Nijar sai ka iske yaro an koya mai tarbiyyar ɓacin manya. Kuma siyasa ta kawo wannan. Yau abu ya huce ba ake ga zancen siyasa, ai an ga ɓannar da an kai.
Ƙwarai.
Ka gani ko? To ayyukan ne suna da yawa ƙasar ga waɗanda dole ne sai mu da kanmu 'yan Nijar mun yi ma kanmu karatun ta natsu. Kai matsayina na mai garage, ya zan yi in ci gaba? Iyana su tai su yi mechanical engineering, su tai su yi karatun injiniya na gyaran motoci, su zo su buɗe garage. Ba girman kai ba ne, arziki ne.
Ƙwarai.
Arziki ne.
In ina maƙeri kuma ya zan yi?
Ba shi ba ne India, in mutum yana maƙeri, ake cewa ƙira kaza da ai ƙira an yi annabi wanda Mai ƙira, Annabi Dauda maƙeri ne.
Mai ƙira, Annabi Dauda ba?
To, ƙira ilimi ne, baiwa ce.
Ƙwarai.
Sai ka tai kai yanzu mutanen ga na katako mi ba su ƙerawa. Sai a ta kai ka tai ka karatu ka kulla da wanda ya iya mai practice. Ku buɗe kamfani, abubuwan nan duk da aka yi waje kuna iya yin shi. Kai sa kai ne fa. Sa kai ne. Miliyar nawa ake ɗauka a ɗauko madara a kawo? Miliyar nawa ake ɗauka a ɗauko mai a kawo? A liƙe shigowa da mai. Ɗan kasuwa nawa ne za a ɓata ma rai? Dole mun koma shan gujiya. In gujiyar ba ta isa, mu koma ɗiban man aya. In ma bai isa, mu koma ɗiban na biya sunanta aduwa. Mu koma ɗiban man kaɗe. Gashi na Burkina. Mu koma ɗiban man daudawa. Saboda ana buƙatar shi, duk ka kawo abu kasuwa ana siye.
Ƙwarai.
Sai kaga manoma sun koma yin gujiya, noman gujiya, saboda man ana ga siyan shi. Kuli kuli ana transformation shi. Ka gane ko? Da mu koma sai lamti, sai dai mu noma lamti, a sa jirage a kai shi Turai, a tai a marke shi, a yi wani abu da shi a kawo a saida muna. Mu yi namu, mu koma komi kowa ya kishi. Kai in baka kishin kanka, ya za ka kai tunanin ci gaba? Komi yana tasowa, kai kishin gidanku, kai kishin iyayenka, kai kishin kanka da kanka, kai kishin ƙasarka.
To sannan zaka ci gaba. Amma in ya kasance on a des diplômés da annan zamne suna dibin wace politique ce za ta yi, gwamnati za ta yi. Mais on a besoin de vous aider. Par exemple, in ka ɗauki ministre de la jeunesse, babu irin harkar noma da bai shiga ba na yanzu. Mu mun sani nan gingim har noma ya suivre abubuwa da yawa na noma, kuma kullum yana cewa abin ga sport c'est du business. Sport ai ka gani kuɗi sport ke sawa ga Turai. To mu kuma komai muka muna sa wasa cikin shi. Ai ya kamata a ci an ji sunan dan Nijar karate ka ko dai ba gadon ba ne. An kamata a ce cikin gudu Kenya, ai kaga athlete kuɗin da suke sama ƙasar su. Cameroon ai kaga da Ghana, ai kaga kuɗin da yan balo ke sama ƙasar su. To ya kasance nan duk abin da an ka sa samari bisa kan komi, kowa ya kame shi, ɗauke shi, ka yi shi tsakani da Allah, ka ce za ka suna cikin shi kuma ka ɗauke shi sana'a. In ka ɗauki Conseil de la Jeunesse, su mai da hankali su yi sensibilisation samari ga a dogara ga cewa sai an yi aikin gwamnati. Wani dogon séminaire, atelier, wani zaman jiran per diem bai gina ƙasa. Ina ganin Ali Umar avec abin ga scout suna zuwa suna kamfe, suna harkar noma. A yi changement politique na création na abin na a bunƙasa, a yi tunanin me ake yi. Matan nan a koya musu harkar tuwahi da ake sayi. Gashi nan Ethiopia muna gani chemise chemise da ake yi, ka a buɗe atelier, mutum ya buɗe. Kai yanzu wai lalacewa a ce kashi 80 na telolin Niger, teloli da akwai cikin 100 na Niger, daga ɗan Najeriya sai ɗan Senegal. Duk telolin da wani ɗauke ɗauke da ka gani, ko ɗan Najeriya ko ɗan Senegal, kuma a ce babu aiki. Don me za ku bari baki na yi? Saboda ku an raina ku, saboda munahuci kuke sa cikin aikin ku 'yan Niger. Tela ne fa, kashi 80 na teloli daga ɗan Najeriya sai ɗan Senegal. Restaurant da ka gani da ake cin abinci ga hanya, mahi yawancin duk baki ne.
Gaskiya akwai gyara.
Akwai gyara da bisa kan kowane fanni. Fannin duk da ka ɗauko akwai matsala, to a gyara.
Insha Allah. Da fatan magabata sun shi za su ɗauka mataki. Ɗazu kun ɗauko maganar addu'o'i nan, mun sani malamai ga sunan mamun iske su suna ci gaba da karatu tsawon lokaci, suna addu'o'i domin Allah Maɗaukin Sarki ya tabbatar mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ire-iren wannan aiki, wani kira za ku yi ga sauran jama'a na ƙasa ma baki ɗaya saboda su tashi tsaye su mai da hankali ga ire-iren waɗannan addu'o'in da a samu a magance wani matsala ta ta'addanci, kuma hanyar addu'o'i Allah Maɗaukin Sarki ya bugo mana da arziki da wadata?
Abin da ke so in gaya ma, Allah da ya ja ya karɓa.
Masha Allah.
Me yasa na ce ma Allah ya karɓa? Ya ce ku ɗaga ku roƙe ni, in dai kun ka samu damar roƙon to na karɓa, amma ku jirai lokaci.
Insha Allah.
Ai an yi shiga lokacin Fir'auna. Eh, uwar Fir'auna ta ce Allah shi raba ta ta ga gawar ɗanta. Ya shi kuma Annabi Musa ya shekara 40 da roƙo Allah ya halaka Fir'auna. Ai kaga sai da tambaya laihi Allah, ni dai na isa inda zan yi magana da kai. Ya ce ai uwa roƙon nan da ta kai an karɓa nata, kai ma jirai naka lokaci. Ai da uwar ta rasu, Fir'auna kuka yayi saboda ya san da Annabi Musa lokaci ƙarshen shi ya zo. To duk abin da kaga an yi roƙon Allah, to nan ne ya kamata a jinjina ma sarakunan Nijar. Ban ga basarake ba Nijar wanda bai san an kai roƙon Allah ba don ɗaya ƙasar ga ta zamna lahiya ko ƙasar ga ta ci gaba. Da kaji ana cewa Kanon Dabo, ai sarki ne Dabo. Duk shi bai yaƙi ba, shi duk roƙo Allah da ya ta yi na Kano ta yi suna, ta zamtun bingiwa da komi ka zo an hika.
Ta ko zama.
Ka ai addu'a ce. Yanzu ai lokacin da Cani ya zo ga yamin duk Nijar an samu shugaban ƙasa wanda sa an ka addu'a kamar Cani?
Babu.
Babu shi tarihin Nijar ko a shirai lokaci.
Insha Allah.
Makiya za su haɗi, ƙasar za ta tashi, kuma ko yanzu ta tashi, tunda duk wanda ke iya ci da kanshi ko da da miyar kuka ne, ai yana da inci.
Ƙwarai.
Amma in ya kasance in ɗiyan shi saura suna da hankali, saura ba su da tarbiyya, ai ƙoƙari da zai ya haɗa su, to shi ne ake na ana ta yi.
Insha Allah.
Amma a jirai lokaci, kuma duk basarake da ka sani Nijar ya iya kan ƙoƙarin shi na roƙi Allah, na Allah ya ba da zaman lahiya, Allah ya kawo kwanciyar hankali, kuma Allah ya kawo arziki mai dawwama, arziki mai albarka, kuma na Allah ya shirya yaranmu, saboda duk mai shekara yanzu 30 ya ci kasuwa ya ƙare. A yi prepara na ƙasa ga 30.
Na ƙasa gare su kamata a tarbiyyantar.
Su ne ya kamata a tarbiyyar don zuwa gaba ƙasar ga hannunsu take.
Ƙwarai kuwa.
Balle yanzu da babu dogon rai.
Insha Allah.
Babu yawancin mutu ya ce ya kai shekaru da sauransu. Amma muna mu malamai godiya, addu'a wa'yan suna da iko da in sun yi ana guduwa ga tele, wa'yan su ba su da iko amma suna nan suna yi. Kuma ka kiyaye addu'a wanda bai ma taɓa ganin Cani da idon shi ba. Akwai wani na yana addu'a Ko bai taɓa zuwa ba. Amma saboda kishin ƙasa na ya zamana lahiya bisa kan gonar shi, yana na yana yi saboda Allah. Kuma wannan godiya ce muke nan muna yi ma 'yan Nijar duka gaba ɗaya. Muna mu duk musulmin Nijar duka gaba ɗaya. Muna mu duk sarakuna gaba ɗaya. Masu garuruwa da su ma sun kai nasu ƙoƙari, muna musu godiya gaba ɗaya. Ba fashi za a yi ba. Shi roƙon Allah sai ran da shaida ta ƙare ta yi.